Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkan ku dai da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. Kada ku manta, idan muku subscribe YouTube channel namu ba, ku yi @LamidoHausaMathematicsClass, sannan Facebook page namu shi ma ku yi following duka @LamidoHausaMathematicsClass, sannan ku share. Mun gode. So a previous classes namu muna ta magana akan surd. So yau muna so mu ɗan yi wani bayani kaɗan akan similar surd da conjugate surd. So shi similar surd yana nufin surd ɗin da yanzu kaman muna da surd kamar A root B da kuma C root B. Duk surd ɗin da wannan number da yake cikin root ɗin su ya zama to iri ɗaya ne, to su ake kira da similar surd. Kamar yanzu 2 root 3 da kuma 3 root 3. Kaga dai a similar surd because wannan number iri ɗaya ne, wannan 3 ɗin da yake cikin root da wannan 3 ɗin da yake cikin root ɗaya ne. Amma yanzu idan muna da surd kamar 2 root 2 da 2 root 3, kaga ba ɗaya bane saboda nan 2 ne, nan kuma 3 ne, shine similar surd kenan. They are similar idan wannan lambobin da suke cikin root ɗin nan iri ɗaya ne. Idan nan 3 ne, nan 3 ne, ko nan 2 ne, nan 2 ne, to su ake kira da similar surd. Su ne idan wannan lambobi da suke cikin root ɗin nan iri ɗaya ne, shi ake kira da similar surd. Sannan shi kuma conjugate surd, idan aka baka surd kamar 2 root 3 minus 3 root 2, conjugate ɗinsa kawai shine wannan sign ɗin da yake nan tsakiyar nan ka canja shi. Idan minus ne, ka mai da shi plus, idan kuma plus ne, ka mai da shi minus. Shine kawai conjugate surd. Ko da a ce wannan minus 2 root 3 ne plus 2 root 2, ba ruwanka da wannan minus ɗin, kai dai kawai wannan na tsakiyar zaka canza. Idan plus ne, ka mai da shi minus, idan kuma minus ne, ka mai da shi plus. Shi ake kira da conjugate surd. To insha Allah za mu yi amfani da su mu solve examples a nan gaba. So mun gode da kallon bidiyon mu. Idan dai ba ku subscribe YouTube channel namu ba, ku yi, sannan kuma Facebook page namu shi ma duka ku yi following @LamidoHausaMathematicsClass, sannan ku yi sharing. Mun gode.